Manyan jam'iyyun adawa a Najeriya na shirin haɗa ƙarfi gabanin zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027 domin tunkarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC. Ƙungiyar G100 ce ke jagorantar yunƙurin na haɗa jam'iyyun da suka haɗa da ADC, PDP da NDC, PRP, SDP da kuma APM, tare da samar da ɗan takara guda ɗaya da zai samu goyon bayan jam'iyyun. Daga cikin sunayen da aka ambata akwai Atiku Abubakar da Peter Obi da Seyi Makinde da Donald Duke. Sai dai yunƙurin na iya fuskantar ƙalubale sakamakon bambancin ra'ayi da muradun shugabannin jam'iyyun. Ana sa ran G100 za ta gudanar da taron tattaunawa a ranar 18 ga watan Agusta domin neman cimma matsaya guda ɗaya. To nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta shirya gudanar da tarukan wayar da kai da duba lafiya ga jama'a kyauta da tattaunawa da matasa domin bikin ranar matasa ta duniya ta shekarar 2026. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bako ne ya shirya yunkurin bisa umarnin kwamishinan, wato babban sufeto janar na 'yan sanda na Najeriya IGP Olatunji Rilwan Disu, ƙarƙashin shirin taken Majalisar Ɗinkin Duniya na bana, wato Difference Context Common Aspiration. A yau Talata 11 ga watan Agusta, wato ga watan Agusta, rundunar za ta gudanar da duba lafiyar jama'a kyauta a Sharaɗa Phase 2. Haka kuma za a gudanar da shirin wayar da kan jama'a a gidan rediyon Dala, inda za a tattauna ranar matasa, wato rawar da matasa za ta taka wajen hana aikata laifuka da illolin daba a siyasa da kuma kafafen sada zumunta na zamani. A ranar Laraba 12 ga watan Agusta kuwa za a gudanar da taron tattaunawa tsakanin 'yan sanda da matasa a hedikwatar da ke Bompai, tare da ƙaddamar da gangami na yaƙi da daba da siyasa da ta kafafen sada zumunta na zamani mai taken makoma ta tafi daba da siyasa a kafafen sada zumunta na zamani. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce taron zai haifar da wato taron zai hada da ƙungiyoyin matasa, ɗalibai, 'yan jarida da lauyoyi, 'yan ƙwallon ƙafa da masu amfani da kafafen sada zumunta na zamani da sauran masu ruwa da tsaki a al'amuran al'umma. To nan kuma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya amince da ƙarin albashi ga ma'aikatan jami'o'in jihar Kano guda biyu, wato jami'ar kimiyya da fasaha ta Aliko Dangote da ke Wudil da kuma jami'ar Northwest da ke Kano. Sabon tsarin albashin, wanda ya shafi ma'aikata masu koyarwa da waɗanda ba na koyarwa ba, an ɗauko shi ne daga sabon tsarin albashi da gwamnatin tarayya ta fara aiwatarwa a jami'o'inta. Sanarwar da mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ta ce sabon albashin zai yi aiki ne daga watan Janairun shekarar 2026, yayin da za a fara biyansa daga watan Satumba na wannan shekara. Ƙarin albashin zai laƙume sama da naira miliyan 391 a kowane wata, kwatankwacin sama da naira tiriliyan 4 a shekarar, wato ga jami'o'i biyu. Gwamnan ya kuma amince da sama da naira biliyan 1.500 cikin ƙarin albashi na kuɗin shekarar 2026 domin biyan albashi Daga Satumba zuwa Disamba, yayin da ƙarin albashin daga Janairu zuwa Agusta, wanda ya haura naira biliyan 3, za a tanade shi ne kafin shekarar 2027. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce matakin na daga cikin ƙoƙarin gwamnatinsa na inganta walwala ta ma'aikata da bunƙasa harkokin ilimi mai zurfi a jihar Kano. Har ila yau dai a batun na ilimi, ɗalibai 32 ne suka samu nasarar sauke Alƙur'ani mai girma a makarantar koyarwa da aikin lafiya ta jihar Kano, wato School Health Science and Technology Kano. An gudanar da bikin sauka Alƙur'anin ne ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar ɗalibai musulmi ta Najeriya MSSN a reshen makarantar. Wannan shine karo na farko da aka gudanar da irin wannan gagarumin biki na sauka Alƙur'ani tun bayan kafuwar makarantar shekaru da dama da suka gabata. Shugabar makarantar Dr. Rakiya Mukutar ce ta jagoranci bikin, wanda ya samu halartar ɗalibai da sauran al'umma. Aminu na MSSN na School of Health Science and Technology, Al'amin Mukutar Haruna Albani, ya bayyana bikin a matsayin wata babban nasara ga ɗalibai da suka samu damar kammala karatun na Alƙur'ani mai girma. Duka-duka iyakacin labaran kenan a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Kano Live 24. Khalid Yusuf Idris nake cewa mene lafiya jama'a, bi salam.